أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, shirin da yake zuwa kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya Idda'awatil Muhammadiyya. Makasudin shirin shine mu nishaɗantar da zuciyan ‘yan uwa da baituka da suke ɗauke da wa'azi ko kuma yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, don ya zamo zuciya ta wayi gari cikin farin ciki. Kamar kullum, yau muna ɗauke da wasu baituka na Abul Atahiya, wanda baituka ne da suka ƙunshi wa'azi, da suka ƙunshi faɗakarwa da kuma wato nuna darajan komawa ga Allah cikin dukkanin lamura. Baituka ne ‘yan gajeru, amma muka ga za su fa'idantar, ya zama mun nishaɗantar da zuciyan ‘yan uwa da su. Ga baitukan nan kaman haka. Mawaƙin yana cewa: Subhana rabbika ma araka tatubu, war ra'su minka bi shaybihi makhdubu. Subhana rabbika zil jalali ama tara nuba zamani alayka kaifa tanubu. Subhana rabbika kaifa yaghlibuka al-hawa, subhanahu innal hawa laghalubu. Subhana rabbika ma tazalu wa fika an islahi nafsika fatratun wa nukubu. Subhana rabbika kaifa yaltazzu mru'in, subhana rabbika kaifa yaltazzu mru'un bil aishi wa huwa bi nafsihi matlubu. Waɗannan su ne baitukan da mawaƙin ya kawo, ga kuma fassararsu kamar haka. Yana cewa: Subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ma araka tatubu, ni ina ganin, bana ganin ka kana ƙoƙarin tuba zuwa ga, kana ƙoƙarin komawa ga Allah. War ra'su minka bi shaybihi makhdubu, gashi kuwa furfura gaba ɗaya ta rina kanka ko ina, ma'ana dai lokaci ya tafi maka, kada ka bari lokaci ya tafi maka baka tuba zuwa ga Allah ba. Ga furfura ta rina kanka, amma kuma har yanzu baka tuba. Wannan kaga musamman yana magana da masu shekaru cikin mutane. Yake cewa, amma ba wai yana nuna cewa sai mai shekaru bane zai tuba, amma dai yana nuna cewa in ka kai wani certain amount of shekaru, ana tsammanin ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shine ya ci gaba da cewa: Subhana rabbika zil jalali, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka ma'abocin girma. Amma tara nubar zamani, baka ganin masibu da bala'o'i na zamani, alaika kaifa tanubu, ta yaya suke zuwa maka, na yau daban, na gobe daban. In ma kana da, in ka fita daga matsalar talauci, akwai matsalar rashin lafiya. In ka fita daga matsalar rashin lafiya, akwai matsalar rashin wani na kusa da kai, da wani masoyi, wani ɗa, wani jika da zai mutu ya zamo an rasa shi, ana cikin baƙin ciki. Kuma in ma babu wannan, akwai matsalar rasa wata dukiya ko wani abu na yau da gobe da ake da shi a cikin ababe da Allah yake iya jarabtar mutane da su. Yake cewa to duk baka ganin irin waɗannan ababe ba za su saka ka tuba ka koma zuwa ga Allah ba. Subhana rabbika kaifa yaghlubuka hawa, yace tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ta yaya kake bari zuciyarka, sauye-sauyen zuciyanka suke rinjayanka, suke hana ka komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Subhanahu, kai tsarki ya tabbata gare shi, shi Allah. Innal hawa laghalubu, lallai wallahi san zuciya abu ne mai rinjayen mutum. Ma'ana duk lokacin da mutum yake biye wa san zuciyar shi, yake aikata wasu ababe da Allah Maɗaukakin Sarki baya so, tamkar yana wato yana biye wa san zuciyar shi ne a wannan lokaci. Da a ce zai saɓa wa abin da zuciyar shi take so, to zai zama kuma yana aikata abin da Allah yake so ne. Yace: Subhana rabbika ma tazalu wa fika an islahi nafsika fatratun wa nukubu. Yake cewa, subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, shin har yanzu baka gushe ba a game da gyara ranka, a game da ya za ka yi ka gyara rayuwarka, Har yanzu kana kaiwa kana komowa, kana game da ka tsaya ka gyara kanka, sai ka zamo yau ka yi mai kyau, gobe ka saɓa. Ɗan adam dama Allah haka ya yi shi, wata rana zai saɓa. To amma kada a bari ya zamo saɓawan ya rinjayi aikin alkhairin, ya zamo ka bari ya zamo aikin alkhairin ka ya zamo saɓonka ya rinjaye shi, shine abin da ba a so. A baiti na ƙarshe mawaƙin yake cewa: subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, kaifa yaltazzu mru'un bil aishi, to ta yaya ne ma mutum zai sakankance ya zamo kawai ya nufi hanyar jin daɗin rayuwa, neman jin daɗin duniya, abin da kawai yake nema kenan, wahawa bi nafsihi matlubu, alhalin kuma abin da ake nema a gare shi shine yayi ƙoƙari ya gyara kanshi tukunna. Jin daɗin rayuwa da abin da kake tarawa a duniya, wasu kake tarawa, masu abin za su zo su tattari kayansu bayan baka nan, wannan dama haka ne. To amma kanka fa, me ka yi wa kanka? Me ka tanadar wa kanka? Alaikumu anfusakum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa ku fara yi wa kanku. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka yi wa kanka wani abu wanda in Allah Maɗaukakin sarki ya tashe ka a ranar gobe, za ka iya samun wani guziri da shi. Saboda in ka tara dukiya a nan za ka bar ta. In ka tara tarin jama'a da masoya da zuriya da kowa duka a nan za ka bar su. To kai me ka yi wa kanka? Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da waɗannan kalmomi da muka ji, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya kai mu cikin wani shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.